Assalamu alaikum masu sauraron, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Sojan Uganda ya kashe abokan aikinsa uku a Somalia. An fara gudanar da bincike kan batun kisan da ake zargin sojan Uganda da ke aiki ƙarƙashin Rundunar Kiyaye Zaman Lafiya ta Afirka da ke aiki a Somalia da kashe abokan aikinsa uku a birnin Mogadishu ranar Litinin. Lamarin ya faru ne a hedikwatar sansanin sojan Uganda. Mai magana da yawun rundunar sojojin Uganda, Felix Kulayigye, ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin tare da kama sojan. Rahotanni sun ce sojan ya buɗe wuta kan abokan aikin nasa a sansanin. A shekarar 2019 ma makamancin hakan ya faru a lokacin da wani babban jami'in sojan Uganda mai muƙamin kaftin ya kashe kansa bayan da ya harbe abokan aikin nasa. Ga wani rahoton: 'Yan bindiga sun tashi bama-bamai a hedikwatar 'yan sanda a Imo. Miyagun 'yan bindiga sun ƙone babban ofishin 'yan sanda na yankin Atta a ƙaramar hukumar Njaba da ke jihar Imo, kudu maso gabashin Najeriya ranar Litinin da daddare. Wannan na zuwa ne awanni bayan mummunan harin da aka kai wa ayarin tsohon gwamnan jihar Ikedi Ohakim, inda 'yan sanda huɗu da ke tare da shi suka mutu. Sai dai wannan sabon harin, wata majiya daga yankin da abin ya faru ta shaidawa wakilin jaridar Punch cewa 'yan bindigar sun kutsa hedikwatar 'yan sandan suka riƙa jefa abubuwan fashewa suna tashin su a hankali. Ga wani rahoton: 'Yan bindiga sun tashi bama-bamai a hedikwatar 'yan sanda a Imo. Miyagun 'yan bindiga sun ƙone babban ofishin 'yan sanda na yankin Atta a ƙaramar hukumar Njaba da ke jihar Imo, kudu maso gabashin Najeriya ranar Litinin da daddare. Wannan na zuwa ne awanni bayan mummunan harin da aka kai wa ayarin tsohon gwamnan jihar Ikedi Ohakim, inda 'yan sanda huɗu da ke tare da shi suka mutu. Sai dai a wannan sabon harin, wata majiya daga yankin da abin ya faru ta shaidawa wakilin jaridar Punch cewa 'yan bindigar sun kutsa hedikwatar 'yan sandan suka riƙa jefa abubuwan fashewa suna tashin su. Rahotanni sun bayyana cewa babu jami'in ɗan sandan da ke aiki a lokacin da 'yan ta'addan suka aikata wannan mummunar ta'asa. Majiyar ta ƙara da cewa hedikwatar 'yan sandan ta garin tamu ta ƙone ƙurmus, jiya da daddare aka ƙona ta, babu wanda ya iya fitowa ya kawo ɗauki saboda fargaba. A yanzu da nake zancen mutanen sun tarwatse a yankin. Legit Hausa ta gano cewa a watan Yunin a shekarar ta 2021 'yan ta'addan sun yi kaca-kaca da wannan ofishin 'yan sandan bayan sun ƙone kotu guda biyu da ke gefenta. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Imo, Michael Abattam, bai ce komai ba game da harin a hukumance har zuwa yanzu da muka haɗa muku wannan rahoton. Ga wani rahoton: Yadda ni da 'ya'yana muka sha da ƙyar, inji tsohon gwamnan jihar Imo. Tsohon gwamna Ikedi Ohakim na jihar Imo ya ba da labarin yadda shi da yaransa suka tsallake rijiya da baya-baya a ranar Litinin. Jaridar Daily Trust ta rahoto yadda aka halaka 'yan sandan yayin da miyagu suka kai farmaki kan tawagar motocin Ohakim a ƙaramar hukumar Ehime Mbano da ke Imo. A wata tattaunawa da The Night, wani dandalin yanar gizo, tsohon gwamnan ya ce motarsu da ba ta jin harsashi ce ta kare su. Ya labarta cewa. Muna tuƙi tsakanin Isiala Mbano da Ehime Mbano, waɗannan mutanen sun rufe mu a wani wuri da ake kira Umualumaku. Sun kawo mana hari ta baya kuma suka dinga harbin motocinmu babu sassautawa. A tunanina na mutu, kuma tare nake da yarana biyu, ɗaya mace sai namiji. Abin da ya tsare mu shi ne motarmu ba ta jin harsashi. Rayuwata a yau ita ce babbar baiwar da Allah ya yi min tare da motata da ba ta jin harsashi. Amma abin takaici ne yadda suka halaka yarana biyu har da direba. Tabbas yara huɗu muka rasa kuma ina takaici. Ta yaya haka za ta faru? Wanne laifi suka yi ne? Ohakim ya ce bayan direbansa ya tsere daga inda lamarin ke faruwa, miyagun sun bi motar tare da ci gaba da harbi. Sun bi mu tare da ci gaba da harbin tayoyinmu. Cike da sa'a babu iska tayoyin amma muka ci gaba da tafiya. Ko bayan da suka harbi tayoyin don hana mu tafiya, ba tayoyi gama-gari ba ne kuma ba su tsaya ba, da sai su ritsa da mu tare da gamawa da mu. Amma haka muka ci gaba har muka isa gida. Mun tuƙa har kusan tsawon mintuna 20 kafin mu kai gida, wannan ya tseratar da mu.
Ya ce, direban ya bayyana ƙwarewarsa a tuƙi har sai da muka rabu da su wata iyaka inda ya shiga dama sai ba su lura da inda muka yi ba suka kama ɗayar hanyar zuwa Umuahia. Daga nan mun juya tare da komawa gidana. Sai gwamnatin Imo ta ƙaro jami'an tsaro daga Owerri waɗanda suka kawo min gawawwakin masu tsarona. Dole in ce wannan ya zarce 'yan awaren IPOB, waɗannan ƙwararru ne kuma horarru, ba gama-gari ba ne, suna tuƙi ne a BMW 5 Series kalar bulu kuma sabuwa dal, sun zo hallaka ni ne kawai. Ya ƙara da cewa, 'yan Najeriya na buƙatar zaman lumana da lafiya don haka ya kamata 'yan ƙasa su ba da gudunmawar hakan. Ga wani rahoton: Sojan fadar shugaban ƙasa ya buɗe wuta ya yi sanadiyyar rasa ran wani a Abuja. Wani jami'in sojan Najeriya da ke aiki da dogarin fadar shugaban ƙasa, Abubakar Idris, ya buɗe wa mutane wuta a titi a birnin tarayya Abuja. Rahoton da muka samu daga Punch ranar Talata 3 ga watan Janairu ya tabbatar da sojan ya aika wani fasinjan babur zuwa barzakhu nan take. Wannan lamari mai ban takaici ya faru ne kusan ƙarfe 1 na tsakar dare a gab da wata gada a kan titin Jonathan Aguiyi Ironsi a unguwar Asokoro. Majiya ta shaidawa jaridar an ɗauki wanda aka harban zuwa asibiti a yankin Asokoro, Abuja domin ƙwararru su yi bincike kan dalilin mutuwarsa. Shaida daga bakin wata majiya: "Abin takaici ne, jami'an sojojin ƙasar suna bakin aiki a daren Lahadi ko Litinin sai Abubakar Idris ya hango wasu matuƙa babur suna zuwa kusa da su a gadar. Jami'in Idris yana ƙoƙarin tsaida ɗaya daga cikin masu babur ɗin da yake ɗauke da fasinjan, ana haka sai ya buɗe masu wuta, nan take sai ya hallaka fasinjan, shi kuma ɗan acaɓan da sauran matuƙa baburan suka tsere. Wata majiyar: A nan sojoji suka bar gawarsa. A wani ƙaulin kuma, wani wanda ya san yadda abin ya faru ya bayyana cewa sojojin sun tsere sun bar gawar wannan mutumi sai da 'yan sanda suka zo. Idan abin da wata majiyar ta faɗa gaskiya ne, a kan titi sojojin suka bar gawar har sai kusan ƙarfe 3 na dare 'yan sandan suka zo aka kai gawar asibiti. Ba mu san an yi ba, inji sojoji. Sahara Reporters ta ce mai magana da yawun bakin dakarun sojojin, Abakpa Godfrey, ya faɗawa 'yan jarida bai san lamarin ya faru ba. Godfrey ya ce sa'ilin da ake tunanin abin ya faru, ya samu izinin barin Abuja, saboda haka ba zai iya furta komai ba da molankai daga dawowarsa bakin aiki. Ga wani rahoton: Ƙungiyar IS ta yi iƙirarin kai hari a wani coci a jihar Kogi. Ƙungiyar IS, wadda ta yi wannan iƙirarin a madadin reshenta na Lardin Afirka ta Yamma wato ISWAP, sun yi iƙirarin kai harin ne a ranar Litinin a kan wata majami'a ko coci da ke Lokoja, babban birnin jihar Kogi, inda mutum biyu suka mutu waɗanda ƙungiyar ta ce masu gadi ne. Cikin sanarwar tata, ƙungiyar IS ɗin ta bayyana cewa maharan sun yi amfani ne da bindigogi masu sarrafa kansu. A cewar sanarwar, bayan kisan mutum biyun ne sai sauran mutanen da ke wajen suka watse kowa ya yi ta kansa. Sai dai ƙungiyar ba ta yi cikakken bayani ko maharan sun samu damar kutsawa cikin cocin ba. Wannan dai a cewar ƙungiyar shi ne hari na 15 da reshenta, wato ƙungiyar ISWAP, ta kai a jihar Kogi a cikin shekarar da ta wuce wato ta 2022. Har yanzu babu wani bayani daga jami'an tsaro ko mahukunta a Najeriya game da wannan harin na ranar Litinin. Kazalika mafi yawan kafofin yaɗa labaran Najeriya ba su ba da labarin harin ba. Ƙungiyar ISWAP dai ta yi fama da rikicin cikin gida baya-bayan nan da ya kashe mata kaifin kai hare-hare, inda har ta kai ga suna farwa juna da ɓangaren magoya bayan Shekau. Haka kuma rikicin ne ma ya yi sanadin mutuwar ta ƙunar baƙin wake da jagoran Boko Haram ɗin wato Abubakar Shekau ya yi.